To, ga dukkan alamu dai, ko ba a ce kowa komai ba, duniya ta fahimci cewar, ko kuma in ce kura ta gane kunnen jaki ba ƙaho ba ne, gurin guntsi ne. Jama'a, magana nake akan Iran da Isra'ila da Amurka. Yanzu ba wai wai ba ne akan Iran ta yi nasara ko ba ta yi nasara ba. Reality ne, duniya ta yarda cewar ƙasar Iran ta fi ƙarfin Amurka ko kuma ta gagari Amurka. Tunda Donald Trump yake maganar cewar, ko kuma ce suka fara ɓoye shugaban ƙasarsu a cikin filin jirgi, a cikin jirgin ɗaukar kayan abinci. Jama'a, magana da nake ita ce Donald Trump ya shiga ruwan da bai san zurfinsa ba kuma ya shanye shi. Magana nake yi ta magana da muka faɗa kafin a fara yaƙi, bayan an fara yaƙi da kuma yanzu, duka bata canza ba. Amurka ta kunyata idan duniya, ta kasa duk abin da ta faɗa za ta yi ɗin, abin ya gagara. Ashe zaren ba kalar yadin ba ne ba. Tun da kaga mutumin nan ya ce shekara 51 Iran tana wai addaba duniya. To ai ko Amurka kun haura shekara 51 kuna addaba duniya. Ku fa yan fashin duniya ne, ku fa kaza ɗin duniya ne gaba ɗayan su ba shugabannin Amurka barayin banza ne, barayin wofi. Dan haka muna kira da al'umma musulmi sai a ajiye komai da komai. Wannan hoton da na kafe muku nan, dalilin kafe shi ne wannan shugabannin ƙasar da aka Amurka ta cutar kuma take ƙoƙarin ta jingina wa wata ƙasa ta'addanci a duniya. Wayannan shugabannin ƙasar wasu ahlu sunna ne. Babu dalilin da zai sa wani ya zo ya ware cewa shi dan Izala ne, wai wayancan yan Shi'a ne ake faɗa da su. Su gaba ɗaya Amurka da Isra'ila ba wai da ahli sunna ko ɗan Tijjaniya ko ɗan waye suke yaƙi ba, suna yaƙi ne da addinin Musulunci. Shi yasa mu kuma muke yaƙar su babu dare babu rana, kuma ba ma tare da maradansu, ba ma tare da su akan al'amuransu da manufofinsu. Kullum addu'a muke, Ubangiji Allah ya karya Amurka, Allah ya karya kafirai da kafircinsu. Wannan Davido yake kowaye, kun gansa, Davido yake kowaye. Shi ma na ji labarin an cewa ya rubuta wai shugaban ƙasar Amurka za a bai kuɗi a zaɓen Najeriya. Dan iska, mutumin banza, mutumin wofi.
To fa, labari da zafi zafin sa, wai Faransa ne da ƙasar Iran. Labari na farko kenan, sannan labari na biyun kuma ya mafi wannan daɗin ji. Ku tsaya, yana ƙarshen bidiyon zan ɗora muku shi. A labarin da nake samu yanzu haka shine, wato Said Abbas Araghchi, foreign ministry na ƙasar Iran, ya tabbatar da cewa ƙasar Faransa tana wato tana ɗiban jin kunya da embarrassing a idon duniya ne. An riga an gama gano su, su ne number one kan gaba gurin ba da goyon baya gurin take hakkin ɗan adam. Ya ce amma kuma a idon duniya su suke nuna ma duniya cewa ai sun fi kowa kula da hakkin ɗan adam da ake takewa a duniya. Ya ce to ku daina zubar mu da kanku kima da mutunci, an riga an gama gano ku. A tabarman kunya da hauka ake naɗe ta. Labari na biyu ko da nake samu shine, wato Iran ta tabbatar da cewa a da ba su da sha'awar mallakar makamin nukiliya, amma yanzu ko a cikin yaƙin nan da ake yi a yanzu haka, a cikin wannan lamarin tsananin da ake ce, idan sun ga dama within just like weeks ne kawai za su ƙirƙiri makamin nukiliya, saboda 60 to 70% abin da ya kamata a achieving already sun riga sun yi achieving nashi, sun riga sun juya uranium ɗinsu. Dama daga 10% zuwa 60% na uranium a juya shi shine zai iya ɗaukan ka shekaru 30, 40, 50, amma daga 60 ko daga 70 zuwa 100 ya zama makamin nukiliya, wannan abu ne da a sati ɗaya ma za a iya yin sa. To sun riga sun cire sun cike wancan abin na bayan. Kun ga lissafin gaskiya, sai dai mu ce alhamdulillah. Wani fata za ka yi wa ƙasar Iran? Sannan ka ba mu ra'ayinka a comment section mu ƙara fahimtuwa. Allah ya sa mu dace.
To jama'a, da dumi ta turka turka tana ci gaba da faruwa tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka da Isra'ila, inda jagororin da Mujtaba ya dora, sabon tsarin da Mujtaba ya sun shiga sun zama, an yi zama na musamman tsakanin su da wanda yanda za su yi da ƙasar Amurka, inda suka fitar da tsare-tsaren da suke so, wanda suke cewa dole ya zama na dole sai ƙasar Amurka ta karɓi wannan abun, ko taƙi ko taso, idan dai har tana son ta ci gaba da zaman lafiya. Na farko shine ta saka ƙasar Isra'ila kar ta kuskura ta ƙara kai wa ƙasar Lebanon hari, ko ita idan ta dakatar da ita da kanta. Na biyu, ta saka ƙasar Isra'ila duk wani abu da ya shafi ƙasar Palestine, wanda ya shafi Palestine, kar ƙasar Isra'ila ta ƙara shishigi a wannan abun. Sannan kar ta ƙara kuskuren kai ma ƙasar 'yan Palestine hari. Kar ta ƙara kuskuren shiga wani abu da ya shafi Palestinawa. Duk da Turkey da Saudi Arabia sun fito sun lokacin baya sun fito sun ce wa ƙasar Iran ta bar su da ƙasar Palestine, ita za ta yi yadda za ta yi ta ga ta dakatar da ƙasar Isra'ila sun daina kai mata hari, ta yi magana a iya akan Lebanon. Ƙasar Iran yanzu ta nuna ba ta yadda da wannan ba.
Dole a ƙa'idojinta sai ta saka ƙasar Palestine a ciki, dole sai ta saka Palestinawa a ciki. Inda suka fitar da wannan ɗinsu na ƙarshe shine ƙasar Amurka duk wani abu da ta san cewa ta saka hannu a ƙasashen waje na ƙasar Iran wanda aka riƙe ba a saka mata ba, ta tabbatar da cewa ta sake mata kuɗaɗenta sun dawo hannunta baki ɗaya. Duk wani abu da ya shafi ƙasar Iran wanda yake ƙasashen waje, ta tabbatar da ta saka hannu wanda ita ce da sanadiyar riƙe abun, ta saka hannu a dawowa da ƙasar Iran kuɗaɗenta. Wato wani abu da na fahimta a wannan yaƙin a yanzu, ƙasar Iran ta daina maganan ma kar ƙasar Amurka ta kuskura ta ƙara kai mata hari. A'a, yanzu wani ɗin da suke yi, a daina kai ma ƙasashen na kusa da su hari idan har ana son zaman lafiya da su. Sai an yi wannan ne fa sannan ƙasar Iran za ta zauna ta duba, ta saurare su, ta gani ko za ta iya zaman sulhu da su. Bayan zaman da ta yi da ƙasar Oman, sun gama zama, ta tura wa ƙasar Amurka, an kai ma ƙasar Amurka, inda ƙasar Amurka tana nan tana ci gaba da duba abun, sun yi shiru har yanzu. To ƙasar Iran ta ce a ciki fa a tabbatar da ta jaddada da cewa idan ba a ɗauki wa'annan abubuwan guda uku ba daga cikin abubuwan da ta tsara, babu wani abu da zai shafe ƙasar Amurka ta iya wucewa da wani abin ta a mashigar Hormuz ko ƙasar Isra'ila. Sannan maganan dakatarwa da take ta ce Amurka ta dakatar da ƙasar Isra'ila, idan fa Amurka bata dakatar da su ba, ita za ta dakatar da su na dole, za ta sa su su daina. Wato Iran ta ci dubu sai ceto alaji. Wallahi idan kana yaudaran kanka wai da har yanzu ƙasar Iran akwai wata ƙasa da take jin tsoro, kai tun a da Iran ba ta tsoron wani ƙasa. Abu ɗaya ne Iran ba ta yi a lokacin, shine lokaci take jira. Shi yasa duk abubuwan da ake mata take maintaining din wayansu abubuwa. Yanzu kuma an zo daidai lokacin da take so ta nuna ma duniya da ita fa tana da ƙarfinta, ta tsaya ma kanta. Zaluntar ta da ake yi ba wai dan ba za ta iya ramawa bane ba, za su iya ramawa, shiru ne kawai suke. Wannan shine maganan gaskiya. Yanzu za mu jira mu ga yaya ƙasar Amurka za ta yi da Isra'ila. Shin Amurka za ta iya saka Isra'ila ta bar abin da take yi? Ni da kai duk mun san cewa ƙasar Amurka ba za ta iya ba. Iran ma ta san cewa ba za ta iya ba. Dalilin da yasa ta ce ta yi kenan, saboda idan ita ta nuna ba za ta iya ba ko kuma ta ƙi, Iran din sai ta saka Isra'ila ta yi dole, saboda babban muradin ƙasar Iran yanzu shine ƙasar Isra'ila ta shigo gonanta. Wannan shine maganan gaskiya. Ubangiji Allah ya ƙara taimakon musulunci da musulmai, ya ƙara tattaro mana da baƙaƙen munafukan musulman nan, a ci gaba da bi ta kansu. Allah ya sa mu dace.